Majalisar Dokokin Jamus tana shirin kada ƙuri'ar ƙarfafa matakan hana baƙin haure shiga ƙasar. Rikicin 'yan tawayen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na ƙara ta'azzara. Gwamnatin Colombia ta buƙaci 'yan ƙasar da ba su da izinin zama a Amurka su dawo gida. Wasu majiyoyi daga Majalisar Dokokin Jamus ta Bundestag sun nuna cewa jam'iyyar CDU mai matsakaicin ra'ayin mazan jiya ta miƙa ƙudurin dokar ƙarfafa matakan hana bakin haure shiga ƙasar ta Jamus. Lamarin da yake cike da cece-kuce saboda yadda jagoran jam'iyyar ta CDU, Friedrich Merz, ya buƙaci goyon baya daga jam'iyyar AfD mai ƙyamar baƙi domin ganin ƙudurin ya samu wucewa a Majalisar Dokokin. Tun farko majalisar an shiga zaman sirri sa'o'i gabanin gabatar da wannan ƙuduri da ake sa ran nan gaba wannan Juma'a majalisar dokokin ta Jamus ta kaɗa ƙuri'a a kai. Kuma idan ƙudurin ya samu wucewa kamar yadda ake zato, Jamus za ta ƙarfafa matakan hana shiga bakin haure ƙasar wajen ƙarfafa matakan tsaro akan iyakokin ƙasar. Jamus da wasu ƙasashe 18 na ƙungiyar Tarayyar Turai a wannan Juma'a sun buƙaci ganin faɗaɗa samar da makamai ta bankin zuba jari na Turai kwanaki gabanin ganawar ministocin tsaron ƙungiyar Tarayyar Turai. A cikin wata wasiƙa, ƙasashen sun nuna mahimmancin samun makamai a ƙasashen Turai da ake buƙatar samun matakan kare kai. Ƙasashen na Turai na fuskantar ƙalubalen tsaro mafi girma tun bayan yaƙin duniya na biyu, sakamakon matakin Rasha na ƙaddamar da kutse kan ƙasar Ukraine. Mayaƙan M23 ko M23 na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na tawaye sun bayyana shirin ƙara nausawa zuwa wasu yankunan ƙasar bayan karɓe iko da birnin Goma, fadar lardin arewacin Kivu, daga hannun dakarun gwamnati. Mayaƙan 'yan tawayen da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda sun ce za su nausa zuwa birnin Kinshasa, fadar gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ita dai ƙasar Rwanda ta ce burinta shine kakkaɓe mayaƙan da ke da hannu a kisan ƙare dangin da ya faru a ƙasar ta Rwanda a shekarar 1994. Amma ana zargin Rwanda da hannu a rikicin saboda albarkatun ƙarƙashin ƙasa da ake sacewa daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta Rwanda. Rikicin na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya janyo ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka kiran taron gaggawa a birnin Harare na ƙasar Zimbabwe a wannan Juma'a. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Gustavo Petro na ƙasar Colombia a wannan Juma'a ya buƙaci 'yan ƙasarsa da ke zaune a Amurka ba tare da takardun izini ba kan su dawo gida Colombia nan take. A cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban ya ce akwai wani shiri da gwamnatin Colombia ta ƙirƙiro na ba da bashin kuɗi ga 'yan ƙasar da suka dawo daga Amurka bisa wani shiri na ganin sun samu wata damar bunƙasa rayuwarsu idan suka dawo gida. Ita dai Colombia da ke yankin Latin Amurka tana cikin waɗanda suka fara fito na fito da shugaba Donald Trump na Amurka kan mayar da 'yan ƙasar Colombia zuwa gida waɗanda suke zaune a Amurka ba tare da izini ba. A ɗaya ɓangaren, shugaba Donald Trump na Amurka yana fuskantar wa'adi da ya baiwa kansa zuwa gobe Asabar na ƙaƙaba harajin fito kan kayayyaki na kaso 25 cikin 100 daga ƙasashen Mexico da Canada da ke makwabtaka da ƙasar, game da ƙara harajin fito kan kaya daga China. Lokacin yaƙin neman zaɓen shekarar da ta gabata ta 2024, shugaba Trump ya yi alƙawarin ƙara kuɗin fito kan kayayyaki da ake shigarwa zuwa Amurka daga ƙasashe har ta masu ɗasawa da Amurka. Tuni mambobin jam'iyyar Republican ta shugaba Trump suka fara nuna damuwa kan matakan da shugaban yake ɗauka da suke gani ka iya illawa fannin da dama na ƙasar ta Amurka. Kuma matakin ka iya ƙara kuɗaɗen kayan masarufi a cikin Amurka. Wata motar safa da ke ɗauke da musulmai mabiya Shi'a masu ziyarar addini a ƙasar Iraki ta yi haɗari tare da hallaka mutane bakwai, sannan wasu fiye da 40 suka jikata. Hukumomi sun ce lamarin ya faru a yankin kudanci, kuma motar ta yi haɗari tana ɗauke da mutanen da suka haɗa da maza, mata gami da yara. Ƙasar ta Iraki mai arzikin man fetur da ta yi fama da rikice-rikice tana fama da hanyoyi marasa inganci da gadoji da suke buƙatar gyare-gyare, abin da ake gani cin hanci da rashawa tsakanin manyan jami'an gwamnati Sun hana inganta harkokin rayuwa a ƙasar. An samu wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.2 a yankin da ke cikin lardin Aceh na ƙasar Indonesia a wannan Juma'a. Hukumomi sun tabbatar da faruwar lamarin, kana an kawar da yiwuwar samun bala'in tsunami sakamakon wannan girgizar ƙasa da ta faru a cikin teku da ke da nisan kilomita 29 daga yankin gabar tekun da ke lardin Aceh. Masauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ki, Fauziya Dauda.
To an gaishe ka Suleiman Babayo da ka fassara kuma karkaranto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu muna tafa da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka, shirye-shiryen dandalin matasa da ji ka karu da kuma wasiƙun masu sauraro za su biyo baya, amma kafin nan mu fara daga Najeriya. A yayin da ake kallon yadda ake ci gaba da kaman masu sukar salon gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, 'yan Najeriya dai na nuna damuwa kan yadda ake kallon gwamnatin ƙasar na neman rikidewa zuwa ta kama karya. Daga Abuja, fadar gwamnatin ƙasar, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kama daga Mahadi Shehu zuwa Farfesa Usman Yusuf ko bayan Shawari da Madele Farotimi. A lokaci na kankane ne tarayyar Najeriya na kallon karuwa ta cafke da dama a ɓangare na masu sukar harkoki na gwamnati. Ita ma dai Serap da ke bin diddigi na ayyuka na hukuma ta kalli samami a ofisoshinta bayan da ta nemi bincike kan wasu dala Amurka miliyan 25,000 da ta ce sun yi batan dabo cikin neman gyara matatun mai na ƙasar guda huɗu. Su ma masu kwadagon ƙasar da yana nunin yatsa bisa take-taken da ke kama da kama kariyar ɓangare na masu mulki na ƙasar, bayan da jami'an tsaron ƙasar suka kame shugabansu tare da tuhumarsa da ƙoƙarin cin amana ta ƙasa. Harshen ma cikin gida na jarida dai akalla masu dillancin labarai kusan guda 20 ne dai aka yi cikin gidan alkali bisa laifuka daban-daban ga hukuma, duka watanni kusan 20 na gwamnatin ta Tinubu. Isa Sanusi dai na zama shugaba na ƙungiyar Amnesty International da ke fafutukar kare haƙƙi cikin ƙasar.
Wannan abin takaici ne kuma abin Allah wadai ne. Duka mutanen da aka kama, an kama su ne ba wai don wani dalili ba illa kawai saboda suna faɗan gaskiya kuma suna sukan gwamnati. Sannan sukan gwamnati abu ne da demokradiyya ta yarda da shi, don haka bai kamata a kama su ba. Wannan kame tasirinsa shine zai nuna akan cewa gwamnati ba dan jama'a take abin da take yi ba.
Duk da cewa dai a zahiri demokradiyyar tarayyar Najeriya ta yi tanadi na 'yancin a faɗa, guguwar da ke kaɗawa yanzu na da nesa kanta duk wani ƙoƙarin faɗa ba daɗin. Tun ma dai wasu a cikin ƙasar suka fara kwatanta watanni kusan 20 na gwamnatin ta Tinubu da lokacin sojoji cikin batun 'yancin da ke tasirin gaske. Zargin kuma da a cewar Bishir Dauda da ke zaman jigon APC mai mulki, babu hujja ta kwatance a tsakanin demokuraɗiyyar ta Tinubu da mulki irin na sojan dauri.
Kasancewa mutum ɗan siyasa ko kuma ɗan gwagwarmaya ba shi ba ne zai ce ba za a kama shi ba idan ana zargin shi kuma ana tuhumar shi akan wasu abubuwa da suka jibanci ya zo ya ba da bayani. Kuma ni ban yadda ba cewa halin da ake ciki wai gwamma lokacin mulkin soja. Ai mu mun san abin da ya faru mulkin soja tun daga musamman ma tun daga zamanin Janar Ibrahim Badamasi Babangida zuwa Abacha. Idan na dinga lissafa ma mutanen da aka kashe waɗanda har yanzu ba a ma san wa ya kashe su ba, za ka yi mamaki.
Duk da cewa dai kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya da kila ma dokokinta sun tabbatar da 'yancin a faɗa, daga dukkanin alamun miliyoyin na ƙasa suna da sauran tafiya kafin kaiwa zuwa ga 'yancin nasu da ke da nuna alamun tsada cikin ƙasar a halin yanzu. Barista Buhari Yusuf da yawan lauya ne da ke zama kansa a tarayyar Najeriya.
Idan ka dubi shari'ar da aka yi tsakanin Asari da Cop, wato da gwamnatin tarayya, kotun koli ta tabbatar da cewa a wannan shari'an 'yancin ɗan adam ana iya take shi idan ba shi dama da ya amfani da wannan 'yancin zai shafi zaman lafiya na ƙasa, zai kawo rigima a ƙasa. To kenan abin da nake so ka gane shine daman nan gaba ɗaya dama ne da aka samar tarnaƙi ko aka saka mar linzami. To waɗannan abubuwa da suke faruwa daga gani an kama wannan an kama wancan ya saɓa a tsari irin na demokaradiyya. Amma ko ba a cewa ya saɓa wa tsari sai kotu ta yi bayani a hakan.
Da ƙyan dugumin goshi ne da ya kai ga janye wata doka da ta nemi ɗaure na shekara 5 har 10 da tare da ta kai tsakanin naira miliyan 2 zuwa miliyan 5 ga masu zaji ga shugabanni na siyasar ko kuma zanga-zanga da ba ta misali cikin ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da Najeriya, inda ma'aikatar ilimin ƙasar ta mayar da sama da malamai 230 bakin aikinsu bayan dakatar da su na tsawon shekaru 8, dakatarwar da ake ganin an yi ta ne ba bisa ƙa'ida ba. To sai dai kuma wasu na ganin cewa tun da fari an dakatar da malaman ne a wancan lokacin saboda rashin cancanta. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilin Salisu Bukari ya aiko mana.
Kimanin shekaru 8 ne da suka gabata, lokacin mulkin tsohon shugaban kasa Issoufou Mahamadou, ministan kula da harkokin ilimi na wancan lokaci da Malam Marte da mukarrabansa suka ƙudiri aniyar aiwatar da wata jarabawa domin duba cancantar malaman makaranta, wanda hakan ta sanya aka kori dubban malamai a ƙasar ta Nijar ta sabili da rashin cancanta a cewar gwamnatin ta wancan lokaci. Sai dai bayan dogon lokaci na kokowa da gwagwarmayawa da ƙungiyoyin kwadago na malaman makaranta suka yi, wannan gwamnati mai ci yanzu bayan ta aiwatar da nata bincike ta mayar da wasu malamai kimanin 233 waɗanda tun a wancan lokaci an ɗauke su a matsayin malamai na dindindin. Shebu Dambaji tsohon magatakarda ne na ƙungiyar malaman makaranta da a wancan lokaci suka sha gwagwarmaya ta ganin an mayar da waɗannan malamai.
Kasan gaskiyar lamarin, hukuma wannan lokacin ba ta yi lissayi ba ko kaɗan. Ta yi aiki ba bisan ka'ida ba. Saboda su waɗannan malaman makaranta, lokacin da an kai ma 'yan kwantaragi jarabawa, sannan an ɗauke su aiki na dindindin, amma an ba su abin da aka ci matricule. Abin da wannan hukuma ta yi yau shine a daidai da doka, kuma shine yi ma 'yan ƙasa adalci.
Ta bakin magatakardan ƙungiyar malaman makaranta na sakandare Jariri Labo Saidu ya ce tun a wancan lokaci fa malamai da dama sun bi umarnin kungiyoyinsu ne na cewa kar su yi wannan jarabawa domin a ganin su ta saba wa ka'ida, wanda hakan ne ta sa da dama aka kore su ba wai don ma sun yi jarabawar ba.
A lokacin nan mun yi fatali da shirye-shiryen na wancan lokaci da aka yi, muka ce wagga jaraba da za a yi ta saba ma ka'idodin kwadago wanda ake aiki da shi cikin jamhuriyar Nijar. A lokacin nan su kuma magabata suna so su yi buɗe da kulli ne, saboda suna ganin sun ɗauki alƙawura da yawa za su cika masu 'yan kwantaraki. To su gaba abin ya ciccira, to sakamakon wannan ne suka ce to tsaye sun san wata hanya da za su bi, shine jarabawa.
A fuskar 'yan ƙungiyoyin fararen hula masu kare hakkin jama'a irin su Omar Sule na ƙungiyar FCR na ganin cewa lamarin da yana da nasaba da rashin baiwa fannin ilimi daraja, domin rashin girmama malamin makaranta ba ƙaramin cikas yake kawa ba.
Gwamnatocinmu suna aiki da zuciya, ana yin abubuwa ba tare da dogon nazari da hangen gaba ba. Sai ka ga gwamnati, wani gwamnati ya zo ya hidda wasu, wani ya zo ya maida, wani ya ɗauke wani mataki, wani ya zo ya soke wani mataki. Don haka muna ganin cewa da ba tabi'a ba ce wadda ke gina ƙasa.
Daga nashi ɓangare Kasim Isa, tsohon magatakardar ƙungiyar malaman makaranta ta Sinan, ya yi hannunka mai sanda ga duk waɗanda suke neman kawo rudu a cikin wannan lamari, wanda ya ce shi wa malamin makaranta kowa ya san hanyar da ake bi a same shi cikakke.
To amma shi mutum bai da tabbat wani suka wani jarabta nan, idan sun yi amfani da wannan mukamin nasu na jarabta malaman makaranta, suka yi bita da kulli, ko suka sa siyasa, ko suka sa remo gayya bisa ga wani suka fudda shi, to idan wannan bincike ne minista yanzu ta sa aka yi aka maida su ga aikin su, wannan kuma hallo Allah zai biya ta kuma sakamako, kuma hallo da duk wanda aka musguna ma, aka ci hakin shi, aka maida mai hakin shi, kaga wannan alheri ne. Amma bisa wannan tsari da in gaya maka, duk malamin makaranta wanda ya san koyarsuwa, aka ce mishi an zo an binciki malamin makaranta bai isa ya koyar su ba dan wai an bashi wai wannan lamba matricule a ce za a maida shi, wallahi duk wanda ya shi zai gamu da hushin Allah.
Abin jira gani dai shine rawar da su waɗannan sabon tsohon malaman makaranta za su taka ganin sun shafe kimanin shekaru 8 ba tare da wannan aiki ba na koyarwa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To a birnin Goma kuwa na gabashin jamhuriyar demokradiyyar Congo, a daidai lokacin da ƙura ta fara lafawa bayan da aka gwabza faɗa tsakanin 'yan tawayen M23 da sojojin ƙasar, al'umma na ci gaba da jimamin mutuwan 'yan uwa da dangi da kuma dukiyar da aka yi asara. A daura guda kuma mazauna Goma sun fada yanayi na cikin kuncin rayuwa sakamakon wato rashin ruwan sha da kuma katsewar wutar lantarki. Muhammad Tijjani Hassan ya duba mana halin da ake ciki a birnin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Cikin jimami da halin kunci ne birnin Goma da ke gabashin jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke ƙoƙarin farfaɗawa daga bala'in tashin hankalin da ya fuskanta sakamakon ƙazamin faɗan da aka gwabza tsakanin 'yan tawayen 'yan Ventura masu samun goyon bayan Rwanda da sojojin ƙasar. A daidai wannan lokaci, da zaran ka shiga wasu anguwannin birnin, Gawarwaki ne da kwamsan harsashe a zuba akan tituna ke tarbarka, lamarin da ke nuna girman faɗan da aka gwabza, yayin da a share guda 'yan kasuwa ke cikin zulumi sakamakon dakawa shagunan suwawa. Sai dai wannan hali da aka shiga a Goma ya fi raɗaɗi a sansanin Katindo, domin lamarin ya dasa babban tabo na baƙin ciki a zukatan waɗannan mutane da ke koke-koke na rasa 'yan uwa da dangi. Har kawo wannan lokaci babu wata sahihiyar ƙididdiga a game da adadin mutanen da lamarin ya ritsa da rayukansu. Sai dai ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ta Red Cross na shirin fara aikin kwashe gawarwakin da ke zuba a kan tituna, yayin da waɗanda wannan tashin hankali ya jefa cikin raɗaɗi ke neman ɗoki daga gwamnati da kuma ƙungiyoyi kamar wannan mata. Ta ce bukatocinmu su ne wannan tashin hankali ya ritsa da rayukan 'yan uwa da danginmu, muna buƙatar ɗoki domin jurewa wannan abun baƙin ciki. A yanzu ba mu da kowa kuma a filin Allah muke rayuwa. Ɗaruruwan mutane ne dai da ba a san adadinsu ba suka mutu a Goma sakamakon wannan tashin hankali da ya ɓarke a ƙarshen makon jiya. Hasali ma dai gidan ajiye gawarwaki na babban birnin na arewacin Kivu ya cika makil, inda za ka tarar da gawa ɗaya kan ɗaya. Baya ma ga wannan zaman jimami da ake ciki a Goma, al'ummar birnin sun fada cikin wani gagarumin bala'i na rashin wutar lantarki da kuma uwa uba ruwan sha. Yankewar waɗannan muhimman ababen more rayuwa ta tilasta wasu mutane kamar Jan Makatumba ga yin amfani da ruwan tafkin Kivu, zaɓin ƙarshe da ya rage musu don kada su mutu da ƙishirwa. Ya ce a hakikanin gaskiya muna fama sosai da matsalar ruwan sha. Al'ummar Goma na matuƙar buƙatar ruwan sha da kuma lantarki. Wannan yaƙi ya jefa mu cikin bala'i sosai. Yayin da mazauna Goma da dama ke fafutukar ganin sun ci gaba da rayuwa a cikin wannan yanayin kunci da aka shiga sakamakon rashin ababen more rayuwa. Shi kuwa Darius Kiboko, ɗan kasuwa da aka daka wa shagon sawawa a lokacin barkewar yaƙin, tunaninsa ɗaya tilo, yadda zai sake farfado da kasuwancinsa.
Ça ne va pas vraiment être facile à moins que je de partenaires dont j'appelle d'ailleurs qui.
Ya ce a gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba in sake farfado da harkokina muddin ba na samu tallafi ba. A don haka ne ma nake kira da babbar murya ga masu hannu da shuni da su taimaka wa 'yan kasuwa irina da suka rasa komai da wani ɗan tallafi domin mu sake farfadawa.
Pour que l'on voit si on peut se relancer dans de prochains jours.
A cikin wannan yanayi na mutu kwakwai rai kwakwai da kuma jimami ne mazauna birnin Goma da ya fada hannun 'yan tawayen 'yan Ventura da sojojin ƙawarsu Rwanda a ƙarshen makon jiya ke neman taimako. Sai dai wannan mafarki nasu da alama tamkar jiran jirgi a tashar mota ne, domin birnin baya ƙarƙashin kulawar mahukuntan Kinshasa.
A gaida Muhammad Tijjani Hassan da wannan rahoton. Yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka tare da Muhammad Awal Balarabe.
A wannan makon akasarin jaridun Jamus sun mayar da hankali ne kan rikicin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Rwanda bayan da 'yan tawayen 'yan Ventura suka ƙwace birnin Goma daga hannun dakarun gwamnati. Jaridar Die Target Zeitung ta danganta wannan hali da wahalhalu da ba za a iya kwatantawa ba a DR Congo, inda ta ce bayan da 'yan tawayen 'yan Ventura suka ƙarfafa ikonsu a birnin Goma, yanayin ayyukan jin kai na taɓarɓarewa. Sannan ƙasar Rwanda da ke marawa 'yan tawaye baya na shan suka daga ƙasashen duniya daban-daban. Ita kuwa Zeit Online ta yi sharhi ne mai taken 'yan tawaye na neman ƙwace wasu biranen Congo, inda ta rawaito cewa ƙungiyar 'yan Ventura ta mayar da wasu yankunan Goma ƙarƙashin ikonta, kuma ta ci garuruwa da dama da yaƙi, ciki har da Kalungu da Kayinzire da Mukuwanji. Jaridar Child Online ta ce neman karkata akalarta zuwa Kivu ta Kudu da ƙungiyar da ke samun goyon bayan ruwan da ke yi na haifar da fargaba, saboda alama ce ta neman mamaye gabashin Congo na tsawon lokaci domin kwashe arzikin ƙarƙashin ƙasa da Allah ya mata. A nata ɓangaren Fatnet ta mayar da hankali kan kiran da sakataren harkokin wajen Amurka, Marco Rubio ya na tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa. Jaridar ta ce a daidai lokacin da 'yan tawayen 'yan Ventura ke ci gaba da samun nasara a gabashin Congo, dubun dubatan mutane na tserewa daga yankin yayin da gwamnatin Kinshasa ke neman a taimaka mata. Tuni ma dai gwamnatin Amurka ta nuna aniyar yin aiki da Congo domin samar da zaman lafiya a yankin da tashe-tashen hankula ke karuwa. A fannin rikicin diplomasiyya kuwa, Süddeutsche Zeitung ta duba tsamin dangantaka da ake samu tsakanin Algeria da tsohuwar uwar gijiyar ta Faransa, lamarin da ya kai ga abin da jarida ta danganta a sharhinta da amfani da ƙarfin TikTok wajen yin kira ga tayar da hankali. Jaridar ta ce an kwan biyu rabon Faransa da Algeria su kai irin wannan matsayi na musayar munanan kalamai. Dalili kuwa shine Faransa ta goyi bayan Morocco a rikicin yankin yammacin Sahara da take da Algeria, matakin da ya girgiza 'yan Algeria. Süddeutsche Zeitung ta ƙara da cewa hukumomin Faransa sun kama wasu 'yan TikTok da ke da tushe da Algeria bisa zargin su da amfani da kafofin sada zumunta na zamani wajen neman haddasa tashin hankali da kuma haddasa ƙiyayya ga ƙasar Faransa da suke da zama. Sai dai kalaman ministan cikin gidan Faransa Bruno Retailleau na zargin Algeria da ruruta wutar ƙiyayya bai wa fadar mulki ta Algiers daɗi ba, lamarin da ya haifar da wata sabuwar badakala ta.